To fa asiri na ƙara tonuwa kamar yadda kuke gani. Wannan wani ɗan uwan Umar ne, inda ya ba da bayanin yadda 'yan sanda suka kama Umar ba tare da wani ɓata lokaci ba, inda ya ce lallai lokacin da aka yi wannan rasuwa, bayan Umar ya kashe waccan matar aure tare da yaranta shida, ya ce to daga baya 'yan sanda suka zo sai suka kama wani ɗan uwan wannan bawan Allah mai suna Umar, inda suka tafi da shi suka tsare shi, inda suka ce lallai duk wani mai suna Umar a 'yan uwansu ko kuma a wannan maƙota, lallai sai an kama shi kuma an bincike shi. Inda baccin an je an tsare wancan bawan Allah wanda ashe ba shi ne ma yayi laifin ba. Daga baya sai aka ce musu to ai akwai wani kuma mutum mai suna Umar wanda aka ce aka gaya ma DPO 'yan sanda, sai aka ce musu yana ina, sai aka ce yana guri kaza, shi ma ɗan uwansu ne. Wanda take yanke DPO 'yan sanda ya tura wannan 'yan sanda zuwa gidan wannan bawan Allah, shi wannan Umar ɗin wanda ya kisa, ashe asirinsa zai tonu. To bayan an je gidansa, daga nan aka same shi gida a kulle, inda ƙwanƙwasa. To bayan ya riga ya fito ne fa, daga nan sai suka mishi magana cewa lallai ya je ya sawo kayansa, za su tafi, za a ci gaba da gudanar da bincike a kansa. Inda kuma ya je ɗauko kayansa. To baccin ya sawo kayansa har an zo wajen mota. To daga nan kuma sai ɗan sanda ya ce kai, bai yadda ba, bai kamata a ce lalle sun tafi da shi ba sun ƙara dawowa, ya kamata yanzu a shiga ɗakin shi a gudanar da bincike domin a tabbatar an bincika abin da ake so, sannan sai a tafi da shi a tsare shi. To ikon Allah, ashe wannan hikima ɗan sanda ya asirin Umar zai tonu. Daga nan ne kuma baccin sun dawo ɗakin Umar, inda suka fara gudanar da bincike. Daga nan sai suka ga riga da jini, suka ɗauki wannan riga, sai suka ga wasu adduna guda uku. Daga nan suka kwashe wannan adduna, sannan kuma aka ga wata gora a gefe, ita ma aka ɗauke ta. Inda bincike bincike aka fara bincika cikin akwatinsa, sai ga wayoyin wannan matar aure guda biyu wanda ake zargin an kashe ta. To a ƙarshe shi kenan sai aka tafi da Umar. To bayan an tafi da shi ne kuma can wajen bincike a ofis ɗin 'yan sanda, a ƙarshe dai sai an sa wannan laifi, lallai shi ne ya aikata wannan laifi, domin dama ita wannan matar aure an riga an kashe ta, kuma sannan kai ka ɗauki wayanta. Da dama dama su ɓarayi idan ƙarshen su ya zo a wannan zamani, za ka ga waya ita ke tona masa asiri, inda idan sun kama ka sun kashe ka, dama to za su ɗauki wayarka, wanda kuma a ƙarshe in sun sace wannan wayan, to da an yi tracking ma sai ka ga an riga an kama su. To sai ga wannan abun ya zo a sauƙi ba tare ma da an yi tracking ba, a'a, an je har gida ne aka gan shi da wannan waya dumu dumu, wanda kuma ko iya bincike da za a mishi ina ne ya samu wayar wannan matar aure wadda aka kashe, kuma sannan gashi sunan shi Umar, sannan kuma gashi ita wannan matar aure kafin ta fara ta mutu lallai dama ta faɗa Umar ne ya shigo cikin gidan nan zai kashe ta. To kaga asiri ya tonu ko ta ko ina. Kaga wannan kuma babbar shaida ce wadda ita kaɗai ma ta isa a gurfanar da Umar a gaban kotu. Amma kuma gashi duk da dai Umar dama yayi ba sajafa na cewa lalle ya ɓadda sahu, tunda duk lokacin da aka ɗauki wayannan mata aka kai su asibiti tare da shi, aka je aka tabbatar da cewa lalle dukkaninsu sun mutu, sannan kuma aka dawo aka yi musu wanka har aka je aka kai su makabarta, duk tare da Umar ake wannan. Kuma wannan asirin si ya riga ta ne, ina ganin wayan kimanin ƙarfe 9, wanda baccin ya gama zaman makokinsa har ma tafi gida, yana ganin shi kenan wannan magana fa ta riga ta burwa, kamar yadda ya kama waɗancan ya kashe su a baya asirinsa ya rufu. To yana ganin wannan ma yanzu asirinsa ya riga ya rufu. To ashe ba cinya ba kafar baya, sai daga baya kuma yanzu aka zo a kama shi. Yanzu kowa san cewa Umar da shi da abokansa yanzu suna nan suna da sun sanin wannan laifin ba su aikata shi ba, wanda kuma da na sani ne ba zai taɓa musu amfani ba wannan da na sani da suke. Duk da dama Hausa sun ce dama da na sani ƙeya ce. To wannan magana gaskiya ne, a baya take ba ganin ta ake yi ba, domin duk irin wa'azin da malamai suke yi a kafafen sada zumunta da kuma irin za ga lauyoyi irin wani ƙungiyoyi kare haƙƙin ɗan adam da kuma sololin lauyoyi masu zaman kansu da hukumar 'yan sanda da hukumar sojoji da sauran mutane wanda za ga a kafafen sada zumunta kullum aikin da suke shine faɗakarwa, lalle duk mai laifi ya tuba ya daina wannan laifin nasa, laifin na ba daidai ne ba, da wanda asirinsa ya tunu da wanda ma asirinsa yake rufe, lalle ya daina aikata laifi irin wannan. To amma abin da zai baka haushi, mutane suna kallon irin wayannan bidiyoyi, amma kuma sai ga sun yi kunnen uwar shegu. Wannan laifin da suke aikatawa ba fa za su daina aikatawa ba, haka za su ci gaba da yin sa. Dole fa sai da ruwa ya kare mu dan kada, ma'ana dai da asirin mutum ya riga tunu, in ya riga shiga hannu, wai daga baya sai ga yana ƙoƙari ce wai sharrin shedan ne, sannan kuma yana ƙoƙari ya ce wai a yafe masa daga wannan laifin, lalle ba zai ƙara aikata wani ba. Wannan ita kuma a ka'ida na hukuma babu kuskure, in dai har ka riga kai laifi, an tabbatar ka riga kai laifi, to lalle sai an hukunta ka. Duk da kuna gani da dama su 'Yan sanda ko sojoji suna iya yin kuskure idan sun kama mutum su kashe shi, amma da ke su ne ke da ikon kama mutum, sai ga su sun yarda da wannan kuskure aka samu. Amma kuma kai wanda ba su ba, in kai kuskure sai suna wa cewar kai ba kuskure kai ne ba. Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya akwai wani hatsarin mota da aka samu, wanda kuma a ƙarshe wanda suke cikin motar nan wasu mutu, amma kuma direban motar da yake bai mutu ba, 'yan sanda sai suka kama shi, inda kuma sai da gurfanar da shi a gaban kotu, wanda kuma dama irin wannan shi ne ake kira da kuskure, wanda dama kayan shi kai ba da gangan ne ba, a'a, ka taho ne aka samu kaddara, kila tayar mota ka ta fashe, ko kuma a'a, wani ya saki hannunsa a ƙarshe shi ko hannunka kuka karo gaba da gaba da shi. Ka gani irin wannan shine ka ɗauka a ɗauka shi a matsayin kuskure, wanda kai ma da ka rasa rayuwanka fa, da 'yan sanda shikenan haƙuri za su fitin da babu wanda za su kama duka, ko da mutum 1000 ne suka mutu shikenan fa duka sun mutu, shari'a sai dai lahira in an je. To amma sai ga saboda tsabar son zuciya, gashi dai wannan shine ya kamata a mai uzuri irin wannan masu tuƙi. To amma kuma haka sai ga shi ma sai an kama shi fa an hukunta shi. To ina ga kuma wannan lalle ya ɗauko daga wata anguwa, ya baro anguwarsa, ya ɗauko kafansa ya zo har gidan wani ya kama shi haka kurum saboda tsabar son zuciyarsa ya kashe shi. Kaga ya ce kuskure ne wannan ma, kaga babu wanda zai taɓa yarda da wannan abun, domin yanzu wannan abun yanda ya tada hankalin jama'a a jihar Kano da kuma sauran jihohin Najeriya gabaki ɗaya. To lalle wannan bawan Allah yanzu ka kaddara ko da a zai shekaru 1000 ne a gidan yari, yanzu a ce za a yi mishi afuwa, duk wanda ya san lokacin da aka yi wannan barna in fa ya tuna, lallai ran shi sai ya ɓaci kuma sai ya ji bai ji daɗi ba. Tun da dama kuna gani yau a ƙasar tamu Najeriya akwai wata da ake kira da Maryam Sanda, wadda a arewacin Najeriya kowa san cewa lallai a zahiri ita aka fara yin mace ta farko wadda ta kama mijinta ta kashe shi. Amma kuma abin da ya ba mutane haushi shine baccin wancan kisan kai da Maryam Sanda ta yi, amma kuma daga baya cikin wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu an riga fa an yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya, kusan yanzu shekarun ta 7 a gidan yari. Amma kuma sai gashi Bola Ahmed Tinubu ya zo yanzu yana cewa lalle ya sa cikin wanda ya afuwa, wanda kuma wannan magana da shugaban ƙasa ya faɗa lalle bata mutane daɗi ba, inda aka ce to yanzu idan irin waɗannan mata masu kama mutanen suna kashewa mazajen suna kashewa da gangan, kamar yadda Umar ɗin nan ya kama wannan matar aure ya kashe, yanzu idan an ce an mata afuwa, to kaga mata su ma kenan ɓangaren su an ƙara ƙarfafa musu gwiwa, gobe idan mijin su ya musu laifi su kama su kashe shi, sun san cewa idan gwamnati ta ɗaure su a zamaninta tana kan mulki bata sake su ba, to idan wata sabon gwamnati ta zo za ta iya sake su. Wanda kuma dalilin haka aka samu mutane da dama suka fito suka dinga nuna fushin su a kafafen sada zumunta. Sannan hukumomi na kare haƙƙin ɗan adam su ma suka cewa lalle hakan fa sakin ta ba daidai ne ba. To dalilin haka shi yasa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce lalle wannan yafiya da aka yi wa Maryam Sanda da ita da ire-irenta 'yan ta'adda, to lalle fa an janye ta, an fasa yafe musu, don haka su ci gaba da zama gidan yaron su da'iman. Wanda kuma wannan haƙiƙa ne gaskiya. Dama kuma kamata yi ko da ce za a yi mutane afuwa, to wanda ya kamata a yi afuwa shine irin wanda suka kisan kai a bisa kuskure. A ƙila faɗa kake da abokinka sai ka sa hannu ka buge shi sai ya faɗi ya mutu, to wannan sai a ɗauke shi a matsayin kuskure, kai za a iya maka afuwa. Amma ko da faɗa kake da abokinka, misali ka ɗauki wuƙa ka buga masa, ko kuma ƙila an raba ku ne, ka koma gida ka ɗauko makami ka ɗauka ka buga masa ka kama shi ka kashe shi, kaga duk wannan ba kuskure ba ne ba, wannan kaga tsagwaron son zuciya ne yasa ka aikata mishi haka. To kaga irin wannan lalle bai kamata a ce za a yafe mutum ba. Duk wanda irin wannan kaga shi ya kamata lalle a yanke mai hukunci daidai da abin da ya aikata. Amma kaga duk wanda yake dama shi dama tsotsayi ne sa ya kama dan uwan shi, a'a kila bulala ne ka ɗauka ka buga mishi su ɗaya ya faɗi ya mutu, shi ma duk irin wannan a ɗauka shi a matsayin kuskure. Amma duk wanda zai je takanas ta Kano lalle ya tako ya bar inda yake ya ɗauko makami irin wannan ya zo ya same ka ya dinga buga maka har ya kama kai kashe ka, to wannan shi ba kuskure ne ba. Kuma irin wannan ko da wasa bai kamata lalle a ce gwamnati za ta afuwa ta musu afuwa ba. Abin da zai baka haushi a cikin wanda Bola Ahmed Tinubu ya afuwa a wancan lokaci, akwai wanda dama kwata-kwata sun ci amanar ƙasa, wanda kuma a nan gaba ma ba za a ƙara ba su dama su fito takara na ƙasar nan tamu Najeriya ba, wanda kuma an riga an sallame su. To amma kuma wannan dalilin afuwa da aka ce an riga an yi musu, lallai za su ci gaba da takara a ƙasar tamu. Sai dai abin da ya ƙara mutane haushi shine a cikin wanda aka yi afuwa fa har da wanda sun riga sun mutu, wanda kuma ana ganin mutumin da ya riga ya mutu wata afuwa za a yi mishi. To amma da ke wani doka nasa na kafirci ne kuma sun riga sun saba da ita, wai a haka mutumin da ya riga ya mutu ya tafi lahira, wai kuma kai da kake raye kai fa ba Allah ne kai ba, ko kuma haka zaka ce wancan lalle kai mishi afuwa, wanda kuma ana ganin wannan ba ƙaramin sakarci ne ba. Ai ya kamata idan za a mutum afuwa a yi mishi afuwa ne tun lokacin da yake raye, ita wannan afuwa lalle za ta amfane sa. Amma yanzu tun da ya riga ya mutu, ai wannan kuma aiki ya riga ya koma hannun Allah ne. Allah shi ke da ikon ya yafe masa, shi kuma ke da ikon ba zai yafe masa ba, amma ba wai mutum dan uwansa ba. To amma da ke wannan doka nasu na Tinubu haka haka kuma suka ce lalle wanda can wanda suka mutu su ma an riga an yafe musu, amma wannan yafe lalle mutane ba su taɓa ganin amfanin ta ba, tunda wannan yafiya Allah shi ke da ikon wannan yafiya. Domin ko da Ka ce baka yafe musu ba, sun riga sun mutu, sun bar duniya, kuma baka da ikon ka ce za ka kama su ka hukunta su. Yanzu ga misali, ko da shi Umar ɗin da aka kama yanzu ake zargi ya kashe mata aure, to ka kaddara misali a ce da ya kashe ta shi ma kashe kanshi yayi. Kaga yanzu dole gwamnati ba ta da ikon ta hukunta shi, kuma kowa bai da ba a yafe masa ba, tunda dai ya riga ya mutu, dama hukunci yana hannun Allah, shi ne zai wannan hukunci. To amma kuma yanzu a haka kaga tunda yanzu yana da rai, to kaga shi ma yanzu an kama shi kuma ya riga shiga hannu, dole kuma a karke duk hukuncin da ya kamata a ce an mushi, kuma dole a hukunta shi. Kaga ba za ta bar shi ya tafi a haka ba. Sai duk da haka akwai wani lawyer wanda ya fito yake cewa lalle mutane sai a ce a gaggauta yanke ma Umar hukuncin kisa, inda yake lalle hakan ba daidai ne ba, domin a dokar kasa duk wanda aka kama da ya laifi irin wannan da ya yanke mishi hukunci ya ga bai mai ba, yana da damar ɗaukar ƙara, inda ce dole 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 sai ya dinga ɗaukar ƙara har ya kai kotun koli, har ya kai inda cewa lalle babu yanda a yanzu ya ɗaukar ƙara. To wannan kaga idan ya haƙura kaga shikenan, amma haka kawai da an yanke mishi hukunci a ce za a zartar mai da hukunci, inda ce wannan haka rashin adalci ne, kuma an tauye haƙƙin ɗan adam. Dama haka irin wannan lauyoyi ko da wani lokaci su suke ɓata mutane rai, inda za ga mutum ya laifi amma kuma sai ga sun fito suna goyon bayansa, su kawo wata doka ta banza mara amfani, wanda kuma sun san wannan dokar su kansu ba daidai ne ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ga wata tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon na kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wannan su suke bincike, ɗan sanda ne, DPO ne. Sai babe ya faɗa, sai DPO ya ce to lalle lalle yanzu yanzu mu tafi a je a kamo shi. Da muka je gidan, sun kulle gida 12 da 'yan mintuna. Gwangon baba ma da muka je, shi mijin matar kasa gane gurin ne. Da muka je, gwangon gwangon, gida ya ce mai ƙofa uku, gwangon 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 gwangon, aka bubbuga ƙofa. Uban yaron yana cikin gida. Sai muka ji yana cewa, "Su waye, su waye?" Sai baban ya ce, "Mu ne, ni ne su baba." Sai ya ce yana fitowa. Shi ma wannan yaron shi kuma sai gashi ya zare sakata ya fito daga shi sai gajeren wando. Sai leko, sai ɗan sanda ya ce, "Ni ɗan sanda ne, sunanka Umar?" Ya ce, "Sunana Umar." Ya ce, "To shiga ka sako kayanka ka zo mu tafi, muna bincike akan duk wani mai suna Umar." Shikenan, ashe da ya shiga zai sako kayansa, mu duk ba mu sani ba, ashe wayar matar ma wacce aka kashe ɗin ya taho da ita, wayoyinta guda biyu. Sai ya buɗe durowa ta ɗakinsa, sai ya sa ya kulle, ya sako kayansa, ya fito lafiya lau. Mun taho muna tafiya, mun zo dab da motar 'yan sanda za mu shiga, sai wannan polis ɗin ya ce, "Kai, ni kafin mu tafi ba za mu ƙara dawowa ba, sai abin da bincike nuna. Mu za mu koma ɗakinka mu je mu yi bincike. In mun tafi babu sauran dawowa." Babu wanda ya kawo da shi aka yi abin, inda duk jana'izar da komai da su aka yi. Sai muka dawo, aka ya ce to a bashi waya. Muka bashi wayoyinmu guda huɗu. Wallahi ana dawowa ɗakin, yana buɗe ɗakin, ana shiga kawai sai ga riga da jini. Ɗan sandan ya ɗauko, DPO ya ɗauko, sai ya ninke, bai ce mana komai ba. Ana ƙara gududduba ɗakin, sai ga adduna guda uku, aka ƙara ɗauko su, ana sai ga kokara. Amma duk we didn't expect shine wannan da shi a ciki, tunda ba wata hujja. Aka tarkata wayannan kaya, aka taho da su, aka kulle ɗaki.
Wato abin mamaki, ƙorafi muka iya, ba mu iya godiyar Allah ba. Wannan shine bidiyo da nake tunanin Allah da shine bidiyo na ƙarshe da zan yi akan wannan kadiya ta kisan wayannan bayan Allah da aka yi. Musamman mu al'ummar mu ta Arewa, babu abin da muka fi ƙwarewa akai sama da ƙorafin cewa an tauye ta gu kaza, an gaza ta gu kaza. Iya gazawa ita ce abar da muke iya nuna wa al'umma ita, amma bajinta, gwaninta, taimako ba mu iya fito da shi fili ba. A wannan case ɗin, mutanen da ya kamata bayan an gode wa Allah bisa tonuwar asirin waɗannan mutanen, mutane na biyu da ya kamata a gode wa shine shugaban 'yan sanda na jihar Kano, wato CP Bakori, da kuma intelligent jami'ansa da suka yi tsayin daka wajen a tsakanin 24 hours sai da suka zakulo waɗanda suka aikata wannan zunubin, suka kama su, kuma suka amsa laifinsu, kuma har suka faɗi ga yadda aka yi kisan. To a nan gurin dole ka gode wa jami'an tsaron 'yan sanda, domin gode musu ba su ka gode ba, Allah ka gode wa. Amma da yau gazawa suka yi, da tuni ta ko ina yanzu ana tsitsi tsitsi, 'yan sanda sun kasa. Ya kamata jama'a mu gode wa Allah da ni'imar da ya mana kafin kuma mu gode wa azaba ta sa. Jami'an 'yan sanda sun yi ƙoƙari mutuka, amma haka aka samu wannan ɗan iskan mutumin banza, makaryacin wofi, wai ya fito yake da awa cewa wai su suka kama waɗanda suka yi kisa, ba wai 'yan sanda ba. Ƙoƙari ake credit ɗin ma na 'yan sandan a ɗauke shi, a nuna wai 'yan sandan gazawa. Kirikiri baka tsoron Allah subhanahu wataala. Ku duba wannan hoton. Wannan hoton fa hoton Umar ɗin ne fa aka yi jana'iza ta mutuwar wannan baiwar Allah da shi. Shi kuma wannan makaryacin ya ce ba 'yan sanda ba ne, su ne suka gan sun hauro suka kame su. To wannan zance za a kama? Mahaifin wannan yaron ya yi bayanin bayan kisan ma, mahaifiyarsa ta ce sun yi magana bayan yin wannan kisan, ya ma je gida gurinta. 'Yan unguwa, jama'a, 'yan unguwa sun tabbatar da Umar ɗin nan ma aka yi jana'iza. 'Yan sanda sun faɗi ta yadda suka kama, cewar sun je sun yi bincike, daga bisani har gidan suka yi suka kama yaron da wayar, wanda yake kowa ya san abin da ya faru kenan. Amma wai a samu 'yan unguwa malalata, shi yasa wannan unguwar ba unguwar zama bace wallahi. A samu 'yan unguwa su fito suna kare zunubin da yawa. Abin da yake faruwa ko ga harkar ta'addancin nan tana tabarin ƙasa, wallahi tallahi haɗin bakin 'yan unguwa ne. Saboda me? Mutane yanzu sun koyi ɓoye masu laifi. Duk lokacin da aka ce mai laifi ne, maimakon a ba hukuma goyon baya na a fito da shi, sai su bar shi a cikin ransa. Abin da yasa har yanzu harkar kidnapping, banditry da komai ta yawa a gari kenan, saboda munafuncin wasu daga cikin 'yan unguwa. A wannan kadiyar dole mu girmama, mu sara muku 'yan sandan jihar Kano ƙarƙashin mai girma CP Bakori da dukkanin intelligent jami'ai da suka yi wannan al'amari. Kuma jama'a, ya kamata mu fito mu yaba musu, domin yaba musu kwararar gwiwa su ne. Kamar yadda kullum ake iya korafi a lokacin da aka samu wani naƙasu ko kasawa 'yan sanda, to ya zama dole a fito. Kuma ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya gaggauta kiran waɗannan jaruman zakakuran ma'aikatan, ya ba su wata lamba ta girma wacce a ransu za su ji cewa sun yi aiki kaza, an yaba musu, a ba su wani anini na girma, a girmama su. Domin ƙasashen waje abin da yasa za ka ga ma'aikatan suna da zeal da himma ta aiki kenan, saboda kowa ya san in yayi ƙwazo zai ga ƙwazo. Amma a yi wannan ƙwazon ya tafi a aikin banza, wallahi tallahi sarewar tsaro ce, sacewar gwiwa tsaro ce. Sannan daga ƙarshe muna godiya ga al'umma waɗanda suke ta tura kuɗaɗe saboda Allah. Ka san wanda ya tura kuɗi saboda Allah shiru yake a bakin sa, ya koma gefe ya ta gode, saboda yayi ne dan Allah. Domin shi wannan mutumin ba fitowa ya ce yana neman taimakon kuɗi ba. Abin da ake haɗa masa na daga kuɗi wani abu ne wanda yake ake masa bisa tausayawa na ganin raɗaɗin ga abu kaza ya faru. Ko nawa zaka ba wannan bawan Allah, ba za ka cire masa takaici da baƙin ciki har tsawon rayuwarsa ba na wannan abin da ɗafa ba ɗaya ba, ba biyu ba, har shida. Da wannan bawan Allah zai ƙara sai rayuwarsa ne cikin kunci da tunanin irin ta'addancin da aka yi masa na zalunci. Saboda haka waɗanda suka bayar dan Allah, Allah ya sa su ɗauka. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri waɗanda kuka bayar dan Allah dan Annabi. Allah Ubangiji ya sa ku ɗauka aljanna. Yau wannan shine magana ta gaskiya. Da ƙarshe muna ƙara sara hukumar 'yan sanda, Allah Ubangiji ya ƙara muku ƙwarin gwiwa. Daga ƙarshe su kuma waɗanda suka kisan nan muna cewa Allah ya tsine muku albarka. Idan kun mutu an kashe ku, an muku hukuncin kisa, kun tafi lahira, Allah ya ninka muku azaba ta Allah ya ɗora muku bala'i, ya muku wajen zama guri ɗaya da Fir'auna. Allah Ubangiji ya kai ku gurin wannan hurumin, Allah ya tsine muku albarka.